Buɗe katafaren shagon Hafsat Idris ya tada ƙura a Kannywood. Mai Wushirya da J-Town sun yi kira ga iyalan Waya Amerika. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hafsat Idris, ko kuma mu ce Hafsat Barauniya, ta tada ƙura a masana'antar Kannywood a halin yanzu, inda ta buɗe wani ƙatoton katafaren shago, ko kuma mu ce masu to saboda tsananin girmansa. Lalle Hafsat Idris ta buɗe wannan katafaren shago ne inda mutane da dama a masana'antar Kannywood suka ziyarta, sannan kuma suka yi mata fatan alheri. To a cikin waɗanda suka ziyarci wannan guri dai akwai su manya-manyan jaruman Kannywood, kama daga sabbi har tsofaffi. Kana daga nan kuma akwai 'yan masana'antar TikTok irin su Idris Mai Wushirya da sauransu, su ma sun halatta. To masu sauraro, wannan dai abubuwa da suka faru sai dai mu ce muna taya Hafsat Idris murna. Sannan kuma ga dai za mu kawo muku kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon yadda aka buɗe wannan guri, sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku dana mana subscribe.
Kire shi a gurin. Bayan nan sai na ce, "To Hajjaji, ke ma matso kusa saboda a yi da ki." Kawai sai na wannan, sai ga CEO ta kamfanin FMK. Ku zo mu je ku ga yadda manyan mata suke nasu business din. Maza maza ku biyo ni ciki. Kamar yadda kuke gani dai, wannan gashi nan dai kuna gani ba sai an gaya muku ba. Wannan katafaren store zan ce, dan ba wannan ba shago bane, katafaren store nan da Hafsat Idris ta buɗe ko abin da ya sai wanda ya gani. A yau ɗin nan 17 ga wata muka buɗe wannan guri a nan wannan cikin Nasarawa, opposite wannan Las Vegas. Don haka jama'a, ku zo mu shiga ciki sosai ku ga abin da yake faruwa a wannan guri. Nan kamar yadda kuke gani, trolley ne masu daraja, masu kyau, wanda duk gayinka ba za ka ce wa'annan kai ba su ma ba. Bayan nan muka ɗan gangaro gurin kashiya. Kamar wanda da kun gani dama kuna ganin sa kun san cewa yana kama da mamansa, ɗanta ne. Ga mutane nan dai an halarci guri, kuma an ci, an sha, an yi mutunci, kuma an yi siyayya. Don haka jama'a, ku da ba ku samu damar zuwa ba, ku taho ku sai manyan abayoyi masu daraja. Kuna ganin su, gasu nan, namu ba irin nasu ba ne ba, sabga ba ta yara bace ba. Alaji, kuna dai gani ga su nan samfur kala kala, ba kalar kayan da ba a kawo ba. Ni gurin ma da na shiga, gaskiya na yi tunanin a farko wannan ne clock tower ne na Saudi, ashe wai ba full Zamzam ba ne ba, wannan a cikin Nasarawa ne. Wannan aikin Hafsat Idris kenan. Kamar yadda kuke gani, ga sunan different color, ba kalar da bamu da shi ba, kuma abin da bamu da shi. Bangaren dogaye riguna nan kuma part din bedsheet ne, zanin gado. Duk wanda yake buƙatar zanin gado mai laushi, mai burgewa, mai mutunci, alaji gashi ba shi da nauyi bare ya danne ka kai ta numfashi. Kamar yadda kuke gani, wannan gurin shi kawai saboda haka aka kirkire shi a gurin. Bayan nan sai na ce, "To Hajjaji, ke ma matso kusa saboda a yi da ki." Kawai sai na wannan, sai ga CEO ta kamfanin FMK ita ma nan kuma still wannan. Sai na ce masa, "To gashi nan." Yana kora takalma, shi ma yana nuna muku yadda kayan suke da matuƙar amfani da wannan. Da haka ga number waya nan na sa mana duk mai buƙatar ƙarin bayani. Sannan kuma ga handle ɗin su nan nayi tagging. Maza maza a je a sambada oda domin ku karɓi kayan ku a duk inda.
Barka da dawowa. To, labari na gaba a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya da Aminu J Town sun yi kira ga iyalan Y America. J Town dai da kuma Idris Mai Wushirya sun yi wannan kiran ne inda suka yi wani faifan bidiyo suka wallafa a shafinsu na TikTok. Shi dai a ta ɓangaren Idris Mai Wushirya ya fito ya bayyana wa duniya cewa 'yan uwansa abin da suka yi masa, dukan da suka masa, da alamu dai ɗan nasu bai ji wannan duka ba, ko kuma duka ne ta yi kaɗan da har ya tashi ya je shi ya dawo tsula tsiya. Inda Idris Mai Wushirya ya ce ya kamata a ƙara kamo waya Amerika a ƙara tafka, domin kuwa duka bata ishe shi ba. A ta ɓangaren Aminu J Town kuma, Aminu J Town ya ce 'yan uwansa sun yi ƙoƙari ganin su shiryar da shi amma bai yiwu ba. So abin da za a yi shine Allah shine mai zamani. Yau ina wasu 'yan TikTok ɗin, an daina jin ɗuriyarsu. Saboda haka J-Town ya kira ga iyalan waya Amerika da su ƙyale shi, duniya kaɗai ta isa ta koya mai darasi. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, ashe shegen ya dawo.
20,000 ne ma duk wanda zai shige su.
Ƙwarai, abin da
Talaka. Na ma dawo yau ɗin nan, na dawo ma.
Wallahi a daka a bari baya maganin da iska wallahi.
Na ma dawo ma.
Bai saba ba.
Duk wanda ba zai zo bai. Ni da ma ban taɓa kiran kowa a gida ba.
Ba baka taɓa kira ba, baka taɓa.
Ana kallon TV.
Tsohuwar kurtuwa, sai da ke.
Kattuban.
Ba ke cin yayan babanku?
Akan wallahi zan iya, ai shine da kunya.
Sai da ke.
Akan kuɗi nawa?
Wallahi ni kyauta ma, ai dai shine da kunya.
Ihu.
Ne da ke, tsohuwar kurtuwa.
A sai da ke. Wallahi sai da ke. Sai da ke, Ummi.
Wallahi kyauta zan bashi.
A sai.
Ana zuwa da Ummi.
Wani irin style kika fi so?
Ni?
Wani irin style kika fi so?
Wai. Ani style ɗin da na fi so.
Wani irin style kika fi so?
Wato jama'a, wayansu mutanen fa a aikace za su dinga nuna maka su sun ƙaryata mutuwa, sun ƙaryata zama kabari, duka ba su yarda da shi ba. Saboda duk mutumin da ya yadda zai mutu, ya yadda kuma zai tashi cikin kabari, mala'iku za su mai tambayoyi, wallahi ba zai abin da wayannan suke yi ba. Wannan ita ce irin ƙarshen da ba ma so mu yi a social media. A duk lokacin da aka ga wani ɗan iska ya fito a ce duk iskancin ka ba kai wani ba. To irin ƙarshen da wayannan suke kenan. Yau ina ɗan jahannama? Duk iskancinka, duk kafircinka, duk wannan maganar da kake batsa kake yi, dan jahannama ya fi ka iskanci. Wanda ya buɗe TikTok wata 4, wata 5 da ya wuce zuwa wata 6, wallahi bai ma san dan jahannama ba. An yi zamanin shi an gama. Kar ku ɗauka fa baya nan, yana nan a TikTok ɗin, yana da account a TikTok ɗin, amma an wuce zamanin sa, ba ma ta shi ake ba. To haka billahi lazi idan bidiyo kuke tsirara a TikTok, wata ran sai an shafa tarihin ku, sai an ba wani labarin ku, sai an ga wani ɗan iskan ya fito a ce duk iskancin ka wai America ba kai wani ba, yau ina yake? Wannan ba abun burgewa bane. Wannan ba abun burgewa bane. Ina su Sadiq Dak? Ina Sadiq yake? Duka an haƙura an watsar. Abin da na sani shine shekara 100 a baya babu ni kuma ba a labari na. Haka shekara 100 da za ta zo nan gaba babu ni, an wuce tarihi na. So in muka auna wannan zamu ga dan adam ba kowa bane. Ni ina ma yayin wannan bawan Allah nasiha, ko in ce ina ba su shawari da su fita sabga wannan yaron, su ƙyale shi da duniya. Ta ishe shi wallahi. Wallahi ƙaramin dan iska ne. Kai ƙaramin shege ne. Da kai da wanda suke biye maka za ku yi da kun sani. Akwai rana tana nan zuwa, ran da mutum zai ga uwarsa da uban shi ya gudu, ya ga ɗan shi da matarsa ya ware. Ranan da Allah yake cewa ummi wa abi wa sahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Akwai yawma tubular sara'i, duk suna zuwa wannan. Wayannan duk kuma su shakata su yi abin da suke so. Allah ya sa mu cika da imani.
Har a kullum idan zan yi magana ina cewa mutum kar ka zo kana ta wani propaganda za ka yi wani abu, saboda wani zai iya baka kunya. Yanzu wannan bawan Allah, yanzu me wannan abin ya wannan ƙarshen razanawa, ka fito ka daki ɗan adam a cikin al'umma, ka yi me ka yi me, hakan ba wai ci akai ba yi daidai ba, yayi daidai. To amma ku sani cewa ɗan nan naku ya fi ƙarfin wannan dukan. Abin da ya kamata ku yi mai fiye da haka ne. In na ce muku fiye da haka, kun gane? Ina baku kun fita kun tsane ku tsane, ina baku ne a rubuce a karance.
Ba irin wannan abin ya kamata ku yi mai ba, saboda ɗanku yana buƙatar fa ku tsane shi, kun gane? Ku tsane shi, ku tsame shi daga cikin jama'a, ku ajiye shi a gefe, kun gane? Ku ɗan hore shi na ɗan wasu watanni ko shekaru, saboda yanzu gashi nan kun gama bashi jikin nasa, kun yi barazana yana da HIV, gashi ya fito ya ƙara buɗe sabon wani account, ya ce iskanci ma yanzu ya fara, ya ce live yanzu ya fara, rashin mutunci yanzu ya fara, ya ce wa'anda kuwa da keshin ma da aka baku kuma gashi nan ai ra'ayin TikTok din ya ja ku daga hukunci kun koma posting, kuna ta posta kanku ana baku wannan. To ni dai gaskiya a dai wancan fanni na yi farin ciki wajen abin da aka yi wa Yahaya, amma yanzu da aka zo kuka bari ku kun san cewa yana da wannan taurin kan, kuka ɗauki iya wannan hukuncin a gare shi, yanzu gashi na ya fito ya baku kunya, ya ce bi wannan shalila Allah ya tsine miki in ba za ki fita daga sabga 'ya'yan mutane, ke ki lalace ke kaɗai mana. Ita fa bariki fa ba gayya bace ba, duk wanda kika ga ya kakansa shi ya kakansa, dan me zaki sa dan mutane a gaban ki ce dole sai ya lalace? Wata iri ya tsinanniya ce, ki ƙyale shi mana. Ke ki zo ke kin zo kin raba wa mutane hankali, ki zo a ci namijin gora a hada da kwakwa mana, ke ki zauna kina yi wa mutane rashin tunani. To yanzu shi yanzu gashi nan yanzu ta tunzura shi ta WhatsApp tabbatacciya, gashi nan ya fito ya ce ba a ji komai ba, bai fara komai ba. Ya ce kai ma ai gashi nan yanzu kana jin daɗin yaban da al'umma suke maka, ka buɗe account yanzu mutum 20,000 sun yi following ɗinka sanadiyar ɗaukakar sa. Kun ga dama sai da ya ɗauko ɗaukakan nan ringidi ringidi, ya ɗauko trending ɗin, ko zo ka dakatar da shi. Yanzu shikenan, ni yanzu na daina fargaba wai a zo a rufe ni da duka ko a gida ko a wani abu, saboda na san akwai ashe mataki na gaba. Ai na ci aka yi wa mutum wannan ya riga ya mutu. Ni fa na zaci a bariki inda aka dake ka shikenan ka koma gida har abada, an kashe alƙadarinka. Wai America ya aka yi haka? Kawai sa a kuɗe kun karɓe passport ɗinsa, kuma in ya so iskanci Ghana zai tsallaka a mai wani, wallahi ko ya tafi Nijar a mai wani, sai dai ku ɗan tsinto shi a gurin tagara abadi. Kun ga lamari ya lalace, practical za su to suna yi na kwanciyar aure.